A safiyar yau Juma'a 4 ga watan Oktoba, kuma ma dai an sake tashi da wani labari mara daɗi a Beirut, inda Isra'ila ta kai miyagun harare ta jiragen sama, kamar yadda ta yi a satin da ya gabata ta kashe Hassan Nasrallah. Ana cikin fargabar cewa har-haren nata sun ritsa da sabon wanda aka tsaida a matsayin wanda zai zama shugaban Hezbollah, wato shine candidate na wato ko shugaban Hezbollah wanda zai zama shine sakatare janar bayan kashe Hassan Nasrallah, wato Safiyuddin Hashim Safiyuddin. Wannan ya faru duka sati ɗaya bayan kashe Hassan Nasrallah, wanda aka halaka a cikin wani gini wanda suke gabatar da mitin da wasu jagorori, wanda Isra'ila ta auna shi kuma aka halaka shi bayan rusa gidan da yake ciki. Bayan kashe shi ne aka ayyana Hashim Safiyuddin a matsayin sabon wanda za a rantsar a matsayin jagoran Hezbollah. To a sakamakon miyagun hararen da Isra'ila ta kai a jiya, ana fargabar cewa Hashim ba san me makomarsa ba, kamar da aka yi akan Nasrallah, aka ɗauki kimanin kwana 2, daga baya sanarwa ta fito cewa ya mutu. To yanzu ba dai shi ma wannan ana cikin fargabar cewa ta iya yiwuwa an kashe shi a cikin hararen da shaidanun sojojin Isra'ila suka kai akan wasu gine-gine inda wato dakaru na Hezbollah, jagorori na Hezbollah suke gabatar da wata ganawa ta musamman. Idan kuwa har ta tabbata cewa Isra'ila ta kashe Hashim Safiyuddin, hakan zai ƙara canja salon wannan yaƙi, kamar da lokacin da aka kashe Hassan Nasrallah muka ce kashe Hassan Nasrallah zai ƙara canja fasalin yaƙin Gabas ta Tsakiya. To ya kashe Hashim Safiyuddin, wannan zai ƙara canja fasalin wannan yaƙi ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko shine sake hoɓɓasuwar ainihin wato ko Hezbollah, domin Hezbollah ta fara fahimta ko kuma saƙo mai ƙarfi ya zo mata daga Isra'ila da Amerika cewa so ake a gabayansu a Gabas ta Tsakiya. Domin duk wanda ya fara bin shugabannin wata tafiya yana musu ɗauki ɗaiɗai, to yana so kada a samar da wani shugaban, duk wanda za a tsaida zai riƙa jin tsoron an tsaida shi za a kashe shi. Da zarar an karya lagon shugabancin wata tafiya, to shikenan ƙarshe za a iya cin nasarar ganin bayan wannan tafiya. To ba shakka wannan zai canja fasalin wannan yaƙi sama da baya, zai ƙara fusata Hezbollah, za su ƙara ƙaimi matuƙa sama da da. Idan aka ce Hezbollah, ku daina ɗauka ainihin wato iya waɗanda suka ayyana kansu a matsayin 'yan ƙungiyar. Idan ka so ka iya cewa mutanen Lebanon gaba ɗayansu Hezbollah ne, kamar da in ka so kana iya cewa mutanen Gaza gaba ɗayansu Hezbollah ne, domin kamar yadda muka bayani akan Gaza, ainihin wato Lebanon, in ka so ka iya cewa 90% suna tare da ainihin wato Hezbollah. Haka zalika gwamnatin ƙasar tana tare da Hezbollah, tana mara mata baya, ko da ku a hukumance, a diflomasiyance ana faɗin wasu abubuwan da suke nuna akasin haka. To saboda haka Hezbollah za ta sake sabon salo, za ta ƙara ɗaukar sabon ƙaimi sama da na baya, domin mun ga abubuwan da suka biyo baya bayan kashe Hassan Nasrallah, irin salon faɗan da Hezbollah suka ɗauko, kuma hakan yi nasara. Fuska ta biyu ta fuskar Iran. Daga ɓangaren Iran mun ga inda ta fusata bayan kashe Hassan Nasrallah, da yadda ta ɗau zafi take kai wato irin har-haren da ta kai akan Isra'ila. Hare-haren da suka janyo cece-kuce suka raba mutane gida biyu, wasu kamar yadda muka bayyana muku suna kallon shi a matsayin drama, saboda suna cewa an harba rokoki ba su kai inda ya kamata su je ba, sun ƙare ne a kan iska, ba su yi ɓanna a cikin Isra'ila ba, yayin da suke cewa waɗannan rokoki sun yi ɓanna mafi muni akan wato Isra'ila, yayin da wasu suka tsaya baina baina suka ce ba shakka rokokin Iran wani ɓangare nasu ya yi nasara, amma ba yadda ya kamata ba. Wanda wannan na ukun shine abin da na natsu da shi, rokokin Iran sun isa sun sauka a wani ɓangare, amma ba su yi ɓanna yadda ya kamata ba. Ma'ana idan muka duba yawan rokokin da yawan ainihin wato da irin ƙarfin shirin da aka wa rokokin da kuma dalilin da yasa aka harba rokokin, ba shakka za mu ce wato ba su yi ɓanna yadda ya kamata ba. Rashin ɓarnarsu yadda ya kamata ba wani abu ne daga ɓangaren ita Isra'ila cewa ta yi nasarar tarewa, ko Amurka sun taimaka mata, ko Ingila duk da Birtaniya daga baya ta musanta hannunta a cikin tarewa Isra'ila. Ba wannan daga ɓangaren ita kanta Iran, yadda ta saita abin da yadda ta tsara, ita ta so wato wannan hari ya kasance yadda ya kasance. Abin da yasa kuwa na faɗi haka shine, tun farko Iran ba ta harba waɗannan rokoki ba sai da ta sanar da Amurka.
Ta sanar da Amurka cewa za ta kai hari ainihin wato kan Isra'ila, kamar da Amurka ce ta tsoratarwa, tana ta firgitarwa cewa akwai yiwuwar Iran za ta kai hari. Sai da aka kwana 2 ana ta nana ta wannan magana, ƙarshe kuma Iran ɗin ta kai harin. Wannan dalili ne mai ƙarfi da zai tabbatar ma Iran ba ta yi niyyar dukan Isra'ila duka mai faɗi ba, dukan da zai jaza mata asarar da za ta koyi darasi. Domin duk wanda za ka kai masa hari irin wannan harin rokoki, sai da ka sanar, kada ka shela zan kawo ma, zan kawo ma, sannan ka harba, ba shakka kama kana cewa da shi ka shirya ka ɗauki matakin tarye abin da zan harbo maka. To wannan ya taimaka ƙwarai, ko mu ce wannan dalili ne mai ƙarfi, ko ma shi ne mafi ƙarfi da ya sa dokokin Iran ba su yi tasiri yadda ya kamata ba. Dalili na biyu shine inda Iran ɗin ta saita abin, inda Iran ɗin ta saita waɗannan rokoki. Iran ta saita birnin Tel Aviv, to amma bata fuskantar da waɗannan rokoki kan gine-gine ba kai tsaye, ta fuskantar da su ne kan iska, ma'ana sun yi sama. To daga nan ne aka samu waɗanda suka faɗo suka dira inda suka dira, suka yi ɓannar da suka yi, wanda haka ya haɗa da wani ɓangare na an ce akwai rokar da ta faɗa kusa da wato cibiyar leƙen asiri ta Mossad ta Isra'ila, akwai rokokin da suka faɗa kan wasu wato guraren adana ma'adanai da Isra'ila suka yi ɓanna suka lalata su, da kan wasu sansani na sojoji. Ba shakka wannan tasiri ne da harin waɗannan rokoki suka yi. To amma inda Iran ta so za ta iya saita birnin Tel Aviv kan biranen, matuƙar rokokin da sun iya ƙetare Iron Dome sun shiga, to za su iya yin ɓanna sama da yadda suka yi. Dalili na uku shine tasirin da Iron Dome ɗin Isra'ila ya yi da kuma ainihin wato taimakon da ƙasashen Turai, Amurka da sauransu suka ba wa ainihin wato ko ita Isra'ila. Almuhim, harin Iran da ta kai a baya zai zama kamar wato wata shimfiɗa ce ta idan aka matsa za ta yi sama da haka. Da anan ne za mu ce Iran ta taƙaita akan wancan mataki. Bisa wannan muke cewa Iran ta taƙaita harinta akan irin wannan sigar, ba ta yi siga mafi muni ba saboda siyasa. Abin da nake nufi da saboda siyasa, kowa riga ya san cewa yanda duniya ta yi ta akan duk wata ƙasa wacce take tana cikin ƙasashen musulmai. Hatta hana Iran ta mallaki makaman nukiliya da aka yi ta taɓurza tsakaninta da Majalisar Ɗinkin Duniya a yuci akan ta, inda ba ƙasar musulunci wacce da tuni sun batta. Da tuni sun batta. Ba za ka iya barin wata faɗin wata ƙasa guda ɗaya wacce take ƙasar musulunci ce wacce aka bata cikakken 'yanci. Hatta Iran tana mallakar waɗannan makamai na nukiliya ne tare da bin matakan ɗaukar samar da waɗannan makamai na nukiliya a nan gaba bisa ba ƙa'ida ba. Ba bisa ƙa'ida ba, shi sa Amurka ta sa mata takunkumi. Ba a ba ta damar ta mallaka a hukumance ba, kawai ta karya doka ne. To kaga kenan yadda duniya ta sa ƙasashen musulmi a gaba, yadda kuma waɗannan Turawa suke taron dangi wajen lelanta a Isra'ila idan Iran ta ce za ta yi hari irin wancan wanda zai faɗa kan birane ya halaka fararen hula da yawa kamar yadda ita Isra'ila take a Gaza, to za a yi taron dangi akan Iran ɗin irin yadda aka yi wa Hezbollah aka yi wa Gaza, ko sama ma da haka, tunda su ai kai tsaye ce aka Isra'ila ce take yaƙi da su. To amma ita in ta shiga da wannan siga ɗin, wa'ancan ƙasashen kai za su nuface ta ne su ce ta shiga wa wasu wata ƙasa faɗa, da aka suwa bari su shiga wannan ƙasa ɗin. To wannan hikimar ta sa Iran ba za ta iya kai farmaki a irin wannan sigar ba, ba za ta iya kaiwa yadda ya kamata ba. Sai kuma dalili na biyu wanda yake dalili na kokonto shine abin da ake faɗi na cewa akwai manufofi game da kashe waɗannan jagorori da Iran take da nata, wato take da tata sha'awar, suna yin drama ita da Isra'ila, wanda na ce wannan magana ce ta kokonto wacce wasu suke faɗi game da wato manufar Iran a cikin wannan yaƙi. To saboda haka bisa na farkon wanda shi ne mafi ƙarfi, ba shakka idan ta tabbata an kashe Safiyuddin, to fa an ƙara fasa ta Iran, an ƙara ƙaro mata wani sabon aiki na taimakon ne mafi girma saboda wanda ta yi akan Isra'ila. Haka zalika dakarun Yaman, haka zalika su kansu Hezbollah, haka zalika ainihin wato Hamas da sauran ƙungiyoyi musallahai na Gaza. Wannan zai ƙara zaburar da su, domin wannan lissafin da Isra'ila ta ɗauko na gamawa da bayan jagororin Hezbollah, to fa yana kan kowace ƙungiya, zai iya hawa kan Houthi, zai iya dawo kan Hamas, ko da ke da ba lissafin da su ya faro. An yi ɗauke daidai ga wasu daga cikin jagororinsu, kuma lissafin zai iya dawowa kan sauran. Isra'ila tana iya bibiyar duk wani sabo da aka naɗa ta riƙa sauke shi ta hanyar kashe shi. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, a duka waɗannan hare-hare waɗanda ake zargin a cikin su an kashe Safiyuddin ake zaman fargaba zuwa yanzu, Isra'ila ta yi su ne a daidai lokacin da take ɗibar kashinta hannu akan tudu.
Yadda ake ci gaba da kashe sojojinta ta kowane ɓangare, ta ko ya gabata mun kawo muku yadda dakarun Hezbollah suke halaka tawaga tawaga ta sojojin Isra'ila waɗanda suke ƙoƙarin kutsa birnin Odaisa, wanda ya riga ya gabata a cikin shirye-shiryenmu. Ba da jimawa ba, 'yan awanni da suka gabata, mun ga an halaka sojojin Isra'ila mutum 20 a guri guda. Mutum 20 a guri guda waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa wannan birni. Ba shakka Isra'ila ta kan tudu ba ta jin daɗi kwata-kwata, yaƙin ba zai haifa mata ɗa mai ido ba. To duba da wannan yasa dole Isra'ila za ta matsu zuwa ga koma ga salon da tafi ƙwarewa, shine yaƙin sama. Wanda shi wannan yaƙin sama ba sunansa yaƙi ba, sunansa dabbanci da kisan kiyashi ga wanda bai ji ba bai gani ba. Duk lokacin da aka ce wata runduna ta soji ba za ta iya tunkara wata runduna ta soji gaba da gaba a fafata ba, ko a ɗauki makamai a yaƙi ba, sai dai ta haɗari saman jirgi ta riƙa jefo makamai, to wannan ba a ce masa yaƙi. Duka ƙa'idojin yaƙi sun tabbatar da cewa wannan ba yaƙi ba ne ba, ta'addanci ne akan wato fararen hula. Domin yaƙi abin da aka sani a fagen daga ake yin sa, daga fagen daga ake yaƙi. Idan ma abin da ya shafi harbe-harbe ne tsakanin ƙasashe biyu, to za a yi harbe-harben ne tsakanin ƙasashen daga waccan ƙasar zuwa wannan. To amma a hau saman jirgi a zo tsakiyar wata ƙasa a riƙa ruwan wuta daga sama, haka yana nufin an ji tsoron waɗannan sojoji, ba za a iya kara da su ba. Don haka bari a yi amfani da wata dama, shine a koma daga can saman jirgi sai a riƙa jifan wanda bai ji ba bai gani ba, akan su za a huce. Wannan hanyar ita ce hanyar da Isra'ila ta fara, a matakin da ta fara komawa, kuma shine ƙarshen matakin da za ta ɗauka idan dakarun Hezbollah suka gagare ta. Kuma sun gagare ta zuwa yanzu. To bisa wannan nake cewa, shin Hezbollah za su sa ido a ci gaba da tafiya haka? Iran za ta sa ido ta ƙyale abin ya tafi haka? Na ɗaya dai, ana ci gaba da mamayar wato Lebanon, ana kashe mutane fararen hula ta saman jirgi. Shin za su sawa abin ido, ba za su ɗauki matakai na ƙoƙarin kakkaɓo dukkan wani jirgi da ya tsaurin keta samaniyar su ba? Ɗaya kenan. Na biyu, ɗauki ɗaiɗai da ake wa jagorori, za su sa ido a haka? Ba shakka za su ɗauki matakai masu tsauri waɗanda ƙarshen al'amari sai sun cimma Isra'ila. Dole ko ba daɗe ko ba jima, kuma abin ba zai tsayi ba. Dole wannan matakin hari da suke kawo ta sama wato zai samu turjiya ba da jimawa ba daga ɓangaren Hezbollah da kuma ɓangaren Iran. Matuƙar Iran tana da kyakkyawan manufa a cikin wannan abu. Abin da nake kawo wannan saboda ra'ayoyi da suka bambanta, dole in kiyaye janibin kowa daga cikin masu ra'ayoyi. To saboda haka akwai aiki ja ga Larabawan Gabas ta Tsakiya, ko mu ce ƙasashen Musulmai na Gabas ta Tsakiya, wanda idan muka duba da Isra'ila take iya hawa jirage ta je ta barin wuta inda ta so a cikin ƙasashen su, su ko ba za su hau jirgi su je nasu ƙasashen ba, zai baka sako a fili na wato samun rabo kai tsakanin su da samun wasu munafukai a cikin su, tare da wato ƙarfafa gami da ɗaurewa. A taƙaice dai, Isra'ila ta koma salanta na matsorata na faɗan jirgin sama bayan Hezbollah sun gagare ta. A cikin irin waɗannan hare-hare ne da ta kai na dabbanci ake zargi, ake ainihin wato ƙofar gabar cewa harin ya haɗa da wato Hashim Safiyuddin, wanda shi ma dai kamar yadda muka faɗa kan Hassan Nasrallah, bayanan sirri ta samu daga maciya amana. Yanzu ma dai bayanan sirri suka samu daga maciya amana cewa Hashim Safiyuddin zai gabatar da wannan zaman mitin tare da wasu daga cikin jagororin Hezbollah, aka kai musu farmaki a nan a wannan waje. Wanda zai iya tambaya ce, to me yasa su suke mitin ɗin, su daina yi mana, ko za su yi ta hanyar kiran waya mana? Ba shakka wannan shine abin da yafi kyau, su bi wasu matakan wajen yin mitin ɗin, matuƙar suna fahimtar cewa akwai wani nau'i na munafici. To amma kuma idan ya tabbata cewa an kashe shin shi, ajali ba abin da baya sawa, wataƙila kuma su suka san dalilin da suka sa duk da wannan barazana dole sai ta kai ga sun haɗu waje guda. Wallahu ta'ala alam. Tunda akwai abin da in ta hanyar kira ne ma, ai kowa riga san yadda ake iya satar magana, amma akwai tattauna da idan gaba da gaba ne an doɗe kowace irin na'ura, to bayanai ba za su fita ba. Wala Allah wannan dalilin ne yasa suke matsuwa ga dole sai sun zauna. Idan an ce kuma za su iya amfani da wakilai amintattu, to ai ga irin cin amana kuma da suke gani a cikin ƙasar. Wani lokacin da ka je ka ce ka gaya wani mutum magana, wasu wakilai su je su zauna ma, gwanda su su zauna ɗin da kansu, ko da a gwanda su kira ma ta wayar kai nake so in ce, gwanda ma a ce ta wayan ne, domin akwai wanda in ka gaya mai kamar ka faɗi a kunnen Isra'ila ne. A taƙaice dai, ba komai ke wahalar da ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya ba illa munafukan cikinmu. Munafukan cikinmu su suke wahalar da mu. Inda za a samu cikakken haɗin kai, Isra'ila ta rasa kowane irin bayanan sirri, su rasa kowane irin goyon baya, su samu turjiya, su samu haɗin kai, ƙarshe dole za su matsu ga me a zauna a teburin shawara, a zo a warware wannan mas'ala a diflomasiyance. Amma bayanan sirri da suke samu, Da goyon baya da suke samu daga wasu munafukan Gabas ta Tsakiya, da ƙarancin tsangwama da martani da suke samu daga mafi yawan ƙasashen Gabas ta Tsakiya, wannan ya ba su ƙarfin gwiwar da za su ci gaba da yin kisan kiyashi akan wanda bai ji ba bai gani ba. Ƙarshen tika tiki tik kuma me ake cewa, ramin ƙarya ƙwararre ne, ko mai nisan jefa ƙasa zai dawo. Ka yi adalci ma ƙarshen ka in ya zo dole ka tafi, balle wanda ya aikata zalunci. Duk abin da suke yi Allah ya sa musu ido ya ƙyale, saboda duniya a wajensa ba komai bace. Su kashe wanda za su kashe, su yi masa hanyar samun shahada, su ainihin ɗaga darajarsa, su kuma su ƙara ƙasƙanci kan ƙasƙanci. Lokacin su yana zuwa, Ubangiji zai kai su can inda ya kai magabatan su da ba can ba su ba ne, kuma a can ɗin hukunci za su fuskanta. Dole ne sai ban ƙasa ya zauna lafiya, dole ne ko ba daɗe ko ba jimawa sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya wanzar da addinin sa, komai irin ƙarfin da makiya addinin suka yi. Duk tarihin al'umman da aka ce an nutsar, an kifar, Adawa ne, Samudawa ne, Fir'auna ne, duka sun so su hana addinin Allah kafuwa, amma ina suke? To su ma ku sa musu lokaci. Wani karni guda da suka yi suna ɓarna, kada ya dame mutane, kada ya tsorata mutane. Idan Annabi Nuhu ya zo na shekara 950 yana wa'azi ba a ji ba, ƙarshe aka yi musu dufana. Duniya a wajen Allah ba wani abu wata aba bace. Wannan dadewar a wajen ka ne kai mai rai, hatta a wajen matacce wannan dadewa ba wata dadewa bace. Duka duk wannan titirniyar da ake yi daga sanda aka samar da duniyar zuwa yanzu har zuwa sanda za ta tashi, duka a wajen da lahira gaba ɗaya rayuwa ce da bata wuce ta 'yan kwanaki ba. Duka da haka duka kama a ɗakin jarabawa ake, kowa ya abin da ya ga dama, Allah yana sama yana gani, kuma ƙarshe zai hukunci ga kowa.